Wato a harkar content creation babu abin da ya fi wahala kamar mutum ya jajirce yana posting content akai-akai na wani tsawon shekara da shekaru kana yi ba tare da ka gaji ba. Abu ne wanda manya-manyan content creators ma suna fama da shi. Wato akwai wani abu da na gano da ya canja yanayin yadda nake ƙirƙirar content ɗina. Yanzu ina ƙirƙirar content ɗina ba tare da gajiya ba, hankali na kwance, har daɗi ma nake yi zan ƙirƙiri content. So can da da na fara yin content creation, kawai in na zauna, in idea ta zo min, sai maza in tashi in je in yi video, in na video sai in yi posting, in je in ci gaba da harkar gabana. Sai ga kullum kullum na sa kaina, okay, kullum kullum nake so in dinga posting. So zai zama na cewa na sa kaina pressure cewa dole a kullum kullum, wanda a kullum sai na samu content da zan yi posting. Na yi shi na tsawon wata 6. Wata ran kawai na farka na ji kai kaina ya rufe fa, ni fa na rasa me zan yi. Shine za ga mutum ya tafi wani dogon hutu, ya daɗe bai dawo ba, har ma a manta da kai. Wani abu da na gano shine ka ƙirƙiri content da yawa, wanda in ka ƙirƙiri content da yawa ba za ka samu lokaci ka huta, sai dai kawai kai ta posting. Amma kuma wani abun shine posting ɗin ma kansa yana zama wahala. So a haka akwai wani application da na gano da nake amfani da shi yake mun posting, sai ga na sa mai komai da komai, sai in tafi ma wata ɗaya ban ma buɗe wai na ce zan yi posting ba, duk shi zai mun posting, zai mun commenting, zai mun komai da komai ba tare da wani ɓata lokaci ba. Har kana so ka san menene app ɗin, ka biyo ni a YouTube a Create with Adam, zan nuna ma meye app ɗin.